Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa kashi na 33. Sai ƙarfe 2:30 ya kwanta rungume da ita. Washe gari da safe bayan ya gama komai ya shirya ya fita. Yana fita ita ma ta fita kai tsaye kemis na bayan layin su. Ta je. Ƙwayoyin family planning ta sayo, ta zo ta ɓoye wanda kullum sai ta sha. A cewar ta ba za ta haihu da shi ba, in yana son haihuwa ya sake ta auri wata. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kullum sai ta sha maganin a ɓoye. Duk da ba wani bashi kanta take yi ba. Bayan ta fara shan maganin da kwana 10 kawai, ranar ya shiga ya samu ta sha maganin kenan, tana riƙe da sachet ɗin. Sosai Umar ta ji tsoro da mamakin yadda Hamma Umar ɗin ya birkice mata tamkar zai yi hauka. Ba taɓa ganin ɓacin ransa kamar na wannan ranar ba. Ya rinka sarface mata faɗa, daga ƙarshe ya kwashe su, ya ce zai kai ya nuna wa Abba. Ganin hakan ta yi ta kuka tana ba shi haƙuri tare da cewa ba za ta sake sha ba. Ganin yadda ta nuna ba za ta kuma ba ya ji daɗi, ya yarda ya barta bayan ya yi mata faɗa. To fa bayan sun yi haka da kwana 2 ta lallaɓa ta je wani private hospital. Ta shirga ƙaryar takan cewa da yardar mijinta su kotun da aikin kuɗi ne, ba wani dogon bincike suka sa mata 'yan robar nan da ake sawa a hannu suka ɗinke mata. Saka mishi kuɗin su ko a jikinsu. Wadda ta dawo haka ta yi ta wasan ɓuya da Hamma Umar ɗin har sai da wurin ɗinkin ya warke tas ta yadda ba zai gane ba. Shi kuwa kullum addu'ar shi Allah ya bawa Umar ɗin ciki, yana ga duk abin nata zai ragu in ta fara haihuwa da shi. Yau Saturday tun safe Hamma Umar bai je ko ina ba, yana gida ko falo bai fito ba, yana ɗakinsa. Dan ya fara gajiya da azabtar da shi da Umar ke. Ita kuwa Umar tun safe ta shirya a nufinta in ta ga ya fito zai tafi Potiskum, za ta ce za ta bi shi. Ganin shiru shiru bai fito ba ne har bayan sallar la'asar, sai ta fito a hankali ta nufi ɗakin nashi. A hankali ta yi salama tare da tura ƙofar ta shiga. Kan gadon ta hango sa yana kwance ya yi rigingine idanunsa a lumshe. Ba komai a jikinsa sai tawul da ke ɗaure a ƙugunsa, alamar daga wanka ya fito. Shiru bai amsa sallamar ta ba. Shigowa ta cikin ɗan ƙafafunta a hankali. Bakin gadonta ta je ta tsaya tana son ta tashe shi, ta rasa ya za ta yi ta tashe shi. Gashi gaba ɗaya ganin surar jikinsa na bata tsoro. A hankali ta durƙusa a bakin gadon cikin kau da fuska ta fara magana. Hamma, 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 ka tashi mana. Yana jin ta yi shiru kamar mai yin bacci. A ran shi kuwa farin ciki yake da shigowar ta ɗakin nasa. Ita kuwa tashi ta ta zauna gefensa a bakin gadon. A hankali ta ce, Hamma, yau ba za ka je gida ba ne? Hamma, weekend ɗin ma ba za a fita ba? Ni ina son zuwa in ganan nena. Murmushi ya ɗan gano yawo take son fita. Shi yasa take wani yin ladaban kura ga mai akuya. Miƙa ya a hankali sannan ya sa hannu ya jawo ta kan ƙirjinsa. Hannunsa ya sanya ya rinka shafa bayanta a hankali ya ce, za mu je mana in kina so. Mutsu mutsu ta rinka yi cikin haɗe fuska ta ce, eh, ina so mana, ka tashi mu tafi. Tawul ɗin nasa ya rinka murzawa tare da jawo blanket ɗin ya rufe su, sannan ya ƙara jawo ta jikinsa a hankali ya ce, ba zan iya tuƙin ba sai an bani magana. Hannu ta sanya tana tura hannunsa da yake ta ɓalle boturan gaban rigarta mai dogon hannu, wai duk dan ta ɓoye taban abin family planning ɗin ne. Shi kuwa ido a rufe ya zare rigar tata, sannan ya kuma rinka shafa wuyanta ido a lumshe. A hankali har ya isa kan damtsen hannunta da aka sa wa robar. Ido ya buɗe jin kamar ɗan ƙurji a cikin hannun nata, gashi da alamun kamar tabo. Da sauri ya tashi zaune cikin hamzari, ya ɗago ta ya manna ta a ƙirjinsa sannan ya sa hannu ya kamo hannun nata ya ɗan ɗaga. Da sauri ya ture ta cikin wani irin yanayi ya kafa mata ido. Ya tsira mata yana ƙoƙarin jawo hannun nata. Ita ko da sauri ta janye hannun gaba ɗaya har jikinta na rawa sai ta kwanta a kife. Ta cusa hannayen nata ƙasan ƙirjinta. Ta kwanta kan hannayen ta lub tana ɗan mai da numfashi. Shi ko ƙara matso ta yi cikin yanayin tambaya ya ce, Kari, me a hannunki? Bata kula shi ba sai ɗan murginowa ta yi jikinsa cikin yanayin yaudara. Ta ɗan kwanta kan ƙirjinsa, hannun ta sanya ta cusa a bayansa. Ido ta limshe tare da sa hannun tana shafa sajensa har zuwa kan ƙirjin shi tana yi tana limshe ido. Shi kuwa ga baki ɗaya ta zuba mashi kasala, duk jijiyoyin jikinsa sun mace. Ana hakan sai ta sake kwantawa ta juya mashi baya ta kifo. Shi kuwa sunkuyowa ya rinka kisan na tsakiyar bayanta. Yana yi yana murza ta gaba ɗaya gigice, ya gigita ta. A haka ya samu abin da ya fi kwana 12 bai samu ba. Ita kuwa abin da ta saba faɗa mai shi take furta mai. Ba na son ka, ni na tsane ka. Hakan ya tunzura sa ya murza ta har sai da ya ji ya huce ya kuma gamsu sosai. Sannan ya juya mata baya cikin mai da numfashi ya ce, sai ki nemo wanda kike son ya zo ya kai ki gidan ko? Rai a ɓace ta ja blanket ɗin tare da shi a jikinta ta miƙe tana jan shi tana, sai Allah ya saka min tunda sai da kai tayin fakala iya san ranka sannan yanzu ka ce ba za ka kai ni ba.
Tana faɗin hakan tana ƙoƙarin fita ɗakin. Shi kuwa har cikin ran shi yake jin daɗi, dan ya samu gamsuwa da ita kuma ta ɗan sake mashi. Abin da bai sani ba, ɓoye laifin ta ke sanyi. Ita kuwa har ta je bakin ƙofar fita ta ce, "Ni ko ba zan sake zuwa ɗakin nan ba, kuma mutum ko ya zo min ɗaki rufewa zan yi." Marmashi kawai ya bi ta da ido. Dan sakarcin Ummul yarinta ne a cikinsa. Ba gashi yanzu buƙatar ta ce ta kawo ta ba, har ya samu shi ma tasa buƙatar ta biya, so ya san gaban ma hakan ne. Haka rayuwa ta tafiya, Usman kuwa a gefensa ciwo babu sauƙi, kullum sai gaba gaba yake. Yau Saturday tun safe Usman bai leƙa ko ƙofar falo ba. Nan ne kuwa gaba ɗaya hankalinta na kansa, ganin har bayan la'asar bai shigo ba, yasa ta miƙe tana fat ɗin nasu. A hankali ta yi sallama, shiru bai amsa ba. Da yana zaune ne a ƙasa a bakin gado. Ya kifa kanshi a jikin gadon yana kuka mai cushe numfashi. A hankali nan ne ta rinka jin sautin kukan nasa tare da tarihi mai yanayin ciwon zuciya. A hankali ta shiga cikin ɗakin, kai tsaye bakin gadon ta je ta zauna. Cikin sanyi ta sa hannu ta dafa kansa. Da sauri ya ɗago kansa yana goge ƙwalla da ke bin fuskarsa. Cikin ƙarfin hali ya murmushi. Ido ta zuba mai cikin tuhuma ta ce, "Usman, a zatanka ban san me ke damun ka ba ko?" Kai ya jinjina tare da yin murmushi ya ce, "Na ne ba da matsalar komai." Ido ta sake tsira mashi sannan ta ce, "Ummul ce matsalar ai." Cikin sauri ya rinka juya kai yana jin kunya na ratsa sa. Ya za a iya kasa kwantar ɗan ƙaunar Ummul a ransa har mutane su gane yana son matar ɗan uwansa? Ita kuwa nan ne kafaɗarsa ta dafa a hankali ta ce, "Ban taɓa zaton shaƙuwarka da Ummul ya zama so a tsakaninku ba, har aka ɗaura auren Ummul da Faruk. Duka zaton shaƙuwa ce kawai a tsakaninku. Usman, na fara a zargin kana son Ummul ne bayan Umar ya tafi da ita gidansa. Tun lokacin da ka faɗi ka suma na gane akwai abin da kake ɓoyewa a ranka. Ban gaskata hakan ba sai ran da kuka je gidan Umar kuka dawo, nan ma kai ta aman jini, sai kuma ran da su Umar ɗin suka zo nan ma ka birkice. Sannan tun da suka tafi baka samu sukuni da kowa ba. Kuma doctor ya shaida mana akwai abin da kake so kuma kana ɓoyewa. Usman, ni yanzu na san Ummul kake so." Tun da nan ne ta fara magana ya shiru yana kallon ta. Sai da ta furta "Ummul kake so", sai ya kife kansa kan cinyarta ya saki wani irin kuka. Murya a hargitse ya riko hannunta ya rinka juya mata kai a birkice ya ce, "Asiri na ya toni, na ji kunya har gaban Ubangiji na, tunda matar aure zuciyata ke so. Ina zan kai wannan zunubin? Na ji kunya a idanun duniya, na rasa wacce zan so sai matar dan uwana shakiki na wanda bayi da buri a duniya da ya wuce farin ciki na." Sai kuma ya kife kai ya yi ta kuka mai tarin firgici. Cikin rawar murya ya durƙushe gaban nan ne a hankali ya ce, "Nan ne, ki rufa ma asiri, ki taya ni ɓoye wannan sirrin nawa, ko da ko zai zama ajali na. Dan Allah kar ki gaya wa kowa da gani sai ke." Ita ma nan kuka take sosai don Usman ya zama abin tausayi. A hankali ta ce, "Kana ganin a haka zaka ci gaba da ɓoye abin a ranka ne?" Kai ya jinjina a hankali ya ce, "Nan ne, taimako na zaki, ki sa baki Abba da Hamma Umar su bani in tafi Indiya in bar ƙasar gaba ɗaya. Na tabbatar zan samu sauƙin abin a raina in ne nesa da Umar." Kallon shi ta a hankali ta ce, "In dai haka zai sama maka sauƙi to ba matsala." Haka kuwa aka yi, nan ne ta ajiye Hamma Umar da Abba ta yi ta roƙa wa Usman ɗin a bar shi ya tafi. Ai ya ce ya samu lafiya kuma daga can zai ƙara ganin dakto. Shi kam Hamma Umar har cikin ransa baya son tafiyar da ɗan uwansa zai yi. Amma Abba da Daɗi sun yarda, dole shi ma ya yarda. Shi ko Usman ya fara shirin tafiya cikin hafi da kewar ɗan uwan shi da ammin su a bar ƙaunar su. Ji yake kamar ya fasa tafiyar dan gani yake yi kamar shi kenan ya rabu da su kenan har abada. Haka da ya daure ya tafi. Gidan Alhaji Bello kuwa, mahaifin Mustapha, gaba ɗaya rayuwar Mustapha ta juya ta canza. Mustapha ya zama abin tausayi don tabbas har cikin ransa yake son Ummul. Mahaifin shi kuwa ganin ya rasa Ummul ɗin ne yasa ya ce zai haɗa shi da ƴar ƙanwarsa. Yau tun safe ake ta fama da Mustapha, iyayensa sun sa shi a gaba kan batun auren, amma sai ya ɗago ya kalle su fuska cike da ƙwalla ya ce, "Daddy, ni ba zan yi aure ba, Daddy, dan Allah ku yi haƙuri. Ni ba na son auren, ba zan iya auren ba fa." Ido daddyn ya zuba masa cikin sanyi ya ce, "Mustapha, shin kana fushi da hukuncin Ubangiji ne? Ya za ka ce ba za ka yi aure ba bayan kuma kana da damar yin auren? Ashe dan ka rasa Ummul ba za ka so ‘yar uwarka Amina ba? Shin ko za ka ci gaba da son matar aure ne?" Kai rinka juyawa yana zubta kwalla ya ce, "Daddy, ba na son Amina, ko na aure ta ba za ta ji daɗin zama da ni ba Daddy, ba na son cutar da ita." Mahaifiyar ce ta kalle shi cikin tausayawa ta ce, "Mustapha, wata rana za ka so Amina, na kuma tabbata za ta yi ma biyayya tunda dama ita tana son ka, kuma in dai mun isa da kai to ka amince da auren nan." A hankali ya miƙe cikin rawar murya ya ce, "Shikenan Daddy, na amince.
In hakan zai saka farin ciki. Murmushi Daddy ya cikin jin daɗi, sannan suka bi shi da addu'a. Shi ko yana fita ɗakin sai ya nufa a falo ya kwanta. A ƙasa ya shiru yana tuno irin shirin da yake yi na auren Ummul. Kawai sai rinka kuka yana istighfari don tuno cewa Ummul fa yanzu matar aure ce. Haka aka yi ta shirin auren Mustapha da Amina. Gidan Hamma Umar kuwa, tun da Ummul ta je ɗakin Hamma Umar ɗin ya kusance ta, daga wannan ranar rayuwar Ummul ta fara canzawa. Wani irin abin al'ajabi da tsoro ya rinka bibiyar Ummul. Tun daga yammacin wannan ranar Ummul ta fara jan hannunta da aka sa wa roba family planning ɗin nan yana mata wani irin nauyi, sannan sai ta ji hannun kamar ba a jikinta yake ba. Gaba ɗaya sai zuciyarta ta rinka tsinkewa, wata iriyar kasala ta rinka rufe ta. A haka a daddafe ta yi sallar magariba da isha. Cikin kasala ta zame ta kwanta kan sallayar da nufin za ta yi bacci. Amma sai ga wani sabon al'amari mai ban tsoro kuma. Bayan ta kwanta ta yi addu'a, sannan ta limshe ido. A hankalin bacci ya fara fusgarta. Lokaci ɗaya bacci mai daɗi ya ɗebe ta, amma cikin baccin sai ta ga Hamma Umar yana riƙe da jariri fari tas mai kyau. Yaron sai kuka yake, shi kuwa Hamma Umar sai ya miƙa mata jaririn, ita kuwa sai ta ture ta juya da gudu can gefen su. Shi kuwa Hamma Umar ɗin sai ya sa yaron a kafaɗarsa yana lallashin jaririn. Yana ta zirga-zirga, shi ko jaririn sai kuka yake da ƙarfi. Gana haka ta tashi a firgice, alwala ta je ta kuma yi, sannan ta zo ta kuma yin addu'a. Sannan ta sake kwanciyar. Bayan kamar minti 30 bacci ya sake ɗauke ta. Still cikin baccin da ta sake ganin Hamma Umar ɗin zaune cikin jarirai sai kuka suke da ƙarfi, duk sun cika gidan da kuka. A hankali ta rinka ganin jariran sun dawo gare ta suna ta kuka. Shi ma Hamma Umar ɗin kuma ya koma gefen su yana kallon jariran yana zub da ƙwalla. Haka ta sake farkawa a firgice. To fa haka Ummul take rayuwa ba bacci, da ta rumtse idanunta sai ta ga ana binta da jarirai suna kuka. Har abin ya fara zame mata ko a gyangyaɗi take yi, sai ta yi ta jin kukan jarirai. Ga hannunta kuma yamma na yi yake fara ciwo. Ta kuma ƙi ta gaya wa kowa. Hamma Umar kuwa ko sabgar ta ma ya daina shiga. Sai ya kwana na filifili shi yana mai roƙon Allah ya azurta shi da haihuwa. Kullum addu'arsa Allah ya sa Ummul ta samu ciki, da yana son haihuwa tare da ita. Sai azumi da yake yawan yi don ya rage ƙarfin sha'awarsa, tunda ya san ba kulawar Ummul zai samu ba. Ita ko Ummul zuwa yanzu har tsoro take dare yayi. Da zaran yamma ta yi ba ta da sauran kwanciyar hankali. Yau Juma'a, tun safe Hamma Umar yake ɗakin shi yana ta karatun Ƙur'ani har zuwa ƙarfe 12. Sannan ya wanka ya shirya tsaf cikin fararen tufafi. Sai kamshin turaren shi na du'a'ul janna yake, sannan ya fito hannun shi riƙe da sallaya. A falo ya samu Umar zaune cikin yanayin bacci. Na yau ko da safen da zarar ta rufe ido sai ta ga ana miƙo mata jarirai. Gaba ɗaya baccin sai ya sa mata ciwon kai, ga hannunta da take ji kamar ba nata ba. Gashi dai ba kumburaye ba, amma jin hannun take kamar dutse. Tana ganin shi ta matso gabansa cikin yin miƙa, ido a lumshe, ta ce, "Hamma Umar, a bani maganin bacci mana." Bai kalle ta ba, bai kuma yi magana ba, har ya je bakin ƙofa sannan ya ce, "Saboda me zan baki maganin bacci?" "Ba na samun bacci ne shi yasa." "Baki da lafiya ne?" "A'a, ni lafiya ta lau." Juyawa ya dan kalle ta sannan ya girgiza kai ya fice. Ko da aka yi sallar Juma'a, Potiskum ya nufa kai tsaye. Gidan na ya nufa ranar, ko leƙa gidan Abba bai yi ba. Dan tunda Usman ya tafi baya son zuwa gidan sosai. Yana zuwa ya wuni da amin su suna ta fira. Ya kira Usman din ma a waya, sun daɗe suna fira. Shine bai nufi hanyar da matar ba sai bayan sallar isha, sannan ya kama hanyar. Ita kuwa Ummul gaba ɗaya ta burkice, bacci na shirin zautar da ita, sai zirga-zirga take yi. Da zarar ta kwanta, in ce bacci minti 30 dai, to sai mafarkin jarirai. Shi kuwa Hamma Umar yana isowa kai tsaye bedroom ɗin shi kawai ya nufa. Wanka yayi, sannan ya kwanta riƙe da wayarsa yana magana da amin shi. Yana shaida mata ya isa lafiya. Ita kuwa Ummul a hankali ta samu baccin ya sace ta. Bacci mai nauyi, cikin nisan baccin ta fara jiyo kukan jariran babu adadi. Kukan sai ƙara matso ta yake har ta ga jariran sun cika kan gadon nata. Sai kuma ta ga hannu wani mutum ya yarfa mata mari. Sai ya nuna mata wani fili mai kyau inda ta hango Hamma Umar. Yana zaune riƙe da jariri yana ta kallonta yana murmushi. Tana cikin mamakin ina Hamma Umar ya samo yaron nan, sai ta ji an kuma yarfa mata mara tare da buga mata tsawa. "Tashi ki je ki karɓi ɗanki." A firgice ta farka da jin maran tai kamar a zahiri. Lokaci ɗaya wani irin tsoro ya rufe ta, gabaki ɗaya jikinta sai zufa ke tsatsafo mata. Hannunta kuwa sai rawa yake kar kar kar, sai kuma ta ji kukan kululluka a saman ɗakinta. Haka yasa ta miƙe cikin tsananin tsoro da gudu ta fito falo, sai kuma ta nufi bedroom ɗin Hamma Umar ɗin. Tana shiga ta gan shi zaune kan sallaya, hannun shi riƙe da Ƙur'ani.
Da gudu ta je ta faɗa jikinsa ga baki ɗaya a jikinta sai tsima yake. Hanan ta sanya ta rungume shi da ƙarfi, kanta take ta cusawa cikin ƙirjinsa. Tana toshe kunnenta. Da sauri ya kalle ta cikin mamaki, gani yadda take ɓoye kanta a jikinsa. Ya sa shi ma ya ƙara rungume ta, sannan ya rufe Ƙur'anin. Ya ajiye kan miro. Ita kuwa Ummul sai kuka take cikin tsananin jin tsoro. Kanta ya ɗago a hankali ya ce, "Ummul, me ke faruwa ne?" Baki na rawa ta ce, "Hamma, tsoro nake ji. Hamma, kullum bana bacci, mafarkin jarirai nake yi. Suna kuka suna hana ni bacci." Jawo ta jikinsa ya ƙara rungume da cikin mamaki ya ce, "Jarirai kuma? To banda abinki, kairi kukan jarirai kuma, me abin tsoro a ciki?" Ƙara makale shi tana kuka, ta ce, "Suna da yawa fa, kuma yau har duka na aka yi ma." Rungume ta ya miƙe da ita kan gado ya kwantar da ita, sannan ya kwanta gefenta. Ya rungume ta yana shafa kanta cikin sanyi, ya ce, "Ki yi shiru ki bar kuka, ba komai, kin ji ko?" Ido ta lumshe sai kuma ta miƙe da sauri ganin wani hannun yana sa wuƙa kan damtsan hannunta daidai inda aka sa mata roba. Hanan ta rinka turawa Hamma tana kuka tana, "Hamma, ka cire min Hamma, Hamma za su yanke min hannun, Hamma ka cire min." Cikin mamaki ya kamo hannun yana duddubawa tare da cewa, "Za su yanke miki hannun kuma? Mi a hannun naki?" Shiru daidai lokacin da yatsansa suka sauka kan inda aka sa mata roba. Ɗago hannun nata da kyau ya duba wurin. Cikin rawar baki ya ce, "Family planning kika yi ne?" Kai ta gyaɗa mai cikin zafi da ta ji hannun yana mata. Tura ta yi da ƙarfi lokaci ɗaya, idanun shi suka yi jazar. Gaba ɗaya jikinsa sai rawa yake yi, murya a hargitse. Ya ce, "Fitar min a ɗaki, ki koma can ɗakin ki, ki san hujjar da zaki gaya wa Ubangijinmu. Ki san yadda zaki yi da jariran da ke bin ki suna kuka. Ki gaya musu dalilin ki na hana su zuwa duniya. Ummul, ki ji tsoron Allah, ki tuba ki koma gare shi tun lokacin bai ƙure miki ba." Sai kuma ya kamo hannun ya matse da ƙarfi har sai da ta ƙara mai cike da gigita. Ture ta kuma yi sannan ya ce, "Idan Allah ya ce eh, to fa ke Ummul baki isa ki ce a'a ba. Ki sani idan Allah ya kaddara sai kin haihu da ni, wallahi wannan robar bata isa ta hana ciki na shiga jikinki ba." Ita kuma kam Ummul ɗin sai zare ido take yi tana kuka. Gabaki ɗaya tsoron shi ya rufe ta.